Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci tawagarsa ta tattalin arzikin ƙasar da su shirya wani tsari na zuba naira tiriliyon 2, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 1.33, domin magance matsaloli da ake da su game da samar da abinci da hauhawar farashi da kuma ƙarfafa muhimman sassa, in ji ministan kuɗi a ranar Alhamis. Sannan kuma za ku ji hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta bayar da shawara ga ma'aurata domin kare ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tsakanin ma'aurata. Sannan kuma za ku ji yayin da ake tambarwa kan sarautar Kano, Profesa Umar Labdo ya ba da shawara kan kawo ƙarshen rigimar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci tawagarsa da tattalin arzikin ƙasar su shirya wani tsari na zuba jari naira tiriliyan 2, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 1.33, domin magance matsaloli da ake da su game da samar da abinci da hauhawar farashi da kuma ƙarfafa muhimman sassa, in ji ministan kuɗi a ranar Alhamis. Shirin, wadda zai aiwatar da shi tare da haɗin gwiwar gwamnatocin jihohi da kamfanoni masu zaman kansu, zai ware naira tiriliyan 1, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 664.45, ga harkokin noma da samar da abinci da kuma ɓangarorin makamashi, sai wata naira biliyan 350 domin kula da lafiya da walwalar jama'a, kamar yadda Olawale Idu ya faɗa wa manema labarai. Tun bayan hawansa mulki a watan Mayun bara, Tinubu ya aiwatar da sauye-sauye da suka hada da cire tallafin man fetur da wutar lantarki da kuma rage darajar naira sau biyu, yayin da yake fafutukar kara zuba jari da kara yawan kayayyaki da ake samarwa. Sai dai tattalin arzikin ƙasar baya samu ci gaba cikin sauri, kasa da kashi 6% a duk shekara kamar yadda ya yi fata, yayin da sauye-sauyen suka sa tashin farashin kayayyaki ya kai mafi muni cikin shekara 28, ya kuma ta'azzara yanayin rayuwa. Abun farko da shugaba Tinubu ya mayar da hankali a kai shine samar da abinci, a cewar Idu a ranar Laraba, bayan da Tinubu ya kaddamar da wani gyara na tsarin tallafi da tattalin arziki. Idu ya ce jajircewa wajen samar da abinci a farashi mai rahusa da kuma samar da shi da yawa shine abin da shugaban kasa ya fi mayar da hankali a wannan lokaci. Har ila yau, shirin na son magance matsalar rayuwar raguwar yawan mai da ake hakowa da nufin kara yawansa zuwa ganga miliyan 2 a kowace rana, ta yadda za a samar da karin kuɗin shiga da kuma musayar kuɗi waje ga tattalin arzikin ƙasar. Najeriya da dogara ne da man fetur wajen samun fiye da rabin kuɗin shigarta da kuma kusan kashi 90 na kuɗin waje. Sai dai yawan man da ake hakowa ya ragu a shekaran baya-baya nan, inda satar man fetur da zagon kasa da kuma ficewar manyan kamfanoni daga wuraren da ake hako mai saboda matsalar rashin tsaro, inda suke mayar da hankali kan binciken mai a teku. Itu bai fayyace lokacin aiwatar da shirin bunƙasa tattalin arzikin ba. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta bayar da shawara ga ma'aurata domin kare ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tsakanin ma'auratan. Shugaban NDLEA ta Kano Abubakar Idris Ahmed ya bayar da shawarar cewa a ringa tabbatar da yin gwajin duba da amfani da ƙwayoyi gabanin aure. Jaridan Vanguard ta wallafa cewa Abubakar Idris Ahmed na ganin tillasa gwajin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kafin aure zai magance wajen kakkaɓe ɗabi'ar hana shan ƙwayoyi. Hukumar NDLEA ta bayyana cewa gudanar da gwajin kafin aure zai taimaka wajen gano matsalolin amfani da ƙwayoyi da wuri tsakanin ma'aikata. Shugaban NDLEA na Kano Abubakar Idris Ahmed ya ce za a iya samar da hanyoyin magance matsalolin shan ƙwaya idan aka gano matsalar. Ya ce akwai buƙatar bayar da shawarar ganin yadda ake samun karuwar da rage ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Kano, kamar yadda Pulse Nigeria ta wallafa. Shugaban ya ce an gano idan akwai waɗanda ke shan ƙwaya a cikin ma'aurata, ya koyawa ɗan uwansa da yara, wadda hakan ke kara kakkaɓe matsalar. Sarauta. Yayin da ake dambarwa kan sarautar Kano, Profesa Umar Labdo ya ba da shawarar kawo ƙarshen rigimar. Umar Labdo ya ce da a ce Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero sun yi koyi da magabatansu, da wannan rigima ba ta taso ba. Profesan ya bayyana hakan ne a cikin wata hira da ya yi da jaridar Vanguard, inda ya bayyana damuwa kan matsalar.
Labdo ya ce ya kamata tun farko sarakunan su yi koyi da kakan Sanusi na biyu wadda ake kira da Muhammad Sanusi na ɗaya bayan tuɓe shi a jamhuriya ta ɗaya. Ya ce gwamnan wancan lokacin Abubakar Rimi ya yi ƙoƙarin dawo da shi sarauta, amma ya ƙi amincewa, inda ya ce ba zai yi gardama da ɗan uwansa ba. Matsalan cikin gida ne, amma iyalan sun bari 'yan siyasa na amfani da su farraka su, hakan abin takaici ne, ya kamata su nuna girma. Wannan ba shi ne karon farko da ake tuɓe sarki ba, mun ga abin da ya faru da Muhammad Sanusi na ɗaya a jamhuriya ta ɗaya. Gwamnan wancan lokacin Abubakar Rimi ya yi niyyar dawo da Muhammad Sanusi na ɗaya, amma ya ƙi, inda ya ce ba zai yi rigima da sabon sarki ba saboda kaninsa ne, in ji Profesa Umar Labdo. Labdo ya ce ya kamata sarakuna su yi amfani da wannan tarihi da ya faru wurin daƙile rigimar, amma sun ƙi yi. Ya ce dalilin ƙin ɗaukar wannan mataki ya jawo dukkan wannan rigima da ake yi, kuma su 'yan Kano suna fushi da hakan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.